Bayan ya yayyanka jikinsa tare da rubuta sunan mawaƙin siyasa Rarara a jikinsa kamar yadda kuke gani, a yau mawaƙin ya gana da Gwani Muhammad wanda ya yi masa wancan aiki saboda nuna ƙauna da soyayya. Wanda Dauda Kahutu Rarara ya gana da masoyin nasa Gwani Muhammad a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. Wanda kuma ya yi masa godiya har ma da bashi kyautar award kamar yadda kuke gani ta girmamawa da nuna jin daɗin rubuta sunansa da ya a gadon bayansa, kamar yadda mai taimakawa mawaƙin siyasa Rara Rabi'u Garba Gaya ya rubuta a shafinsa, wanda daga ƙarshe bayan Rara sun gana da Gwani, ya yi masa addu'ar Allah ya maida shi gida lafiya. Dan za ku iya tunawa, kwanakin baya ne dai aka hangi wannan hoton na wannan bawan Allah mai suna Gwani Muhammad wanda ya rubuta sunan mawaƙin siyasa Rarara a gadon bayansa, har ma bayan nasa yake fitar da jini kamar yadda kuke gani. Inda yanzu haka kuma ya samu wannan ganawa da mawaƙin siyasa, ya karɓi awards tare da godiya da kuma jinjina da nuna ƙauna da aka yi wa mawaƙin. Sai dai babu wasu rahotanni a gefe da suka nuna irin gudunmawa ko tallafi na wasu kuɗaɗe da ya bashi, ko da cewar babu tabbacin an yi hakan ko kuma ba a yi ba. Amma dai abu da yake na zahiri, kamar yadda mataimakin nasa Rabi Garba Gaya ya wallafa, an ba wa Gwani kyautar award kuma an yi masa godiya ƙwarai da nuna soyayya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.